Ruwansu dan yana daga cikin halinsa shehu a zamaninsa sai da ya daina karɓar hadiya. Hadiya da za a kawo. Aka tambayi shehu radiyallahu ta'ala anu, menene sababin abin da yasa baka karɓar hadiya bayan ya tabbata a cikin sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karɓar hadiya? Sai ya ce kanatul hadiyatu hadiya. A da hadiya hadiya ce, amma yanzu rashawa ce. Ya ce so da yawa mutum sai ya kawo ma hadiya, idan ya kawo ma hadiya to daga baya kuma sai lallabo sai bujuro ma da wata buƙata, ai ina son ai min kaza, ai min kaza, ai damun wannan hadiyar da ya baka ba dan Allah baka ba, dan nan gaba zai nemi wani abu a gurin ka ne. Yace kaga ta zama rashawa. Kuma ya ce wala yuhuda illa li zawil jahi diniyin aw dunawiyin wa man lam yakul lahu jahu la yahduna lahu abada. Kuma ita hadiya a yau zaka gani wanda ike da buƙata ba a yi masa, sai an duba wani mai alfarma na addini ne ko alfarma na duniya sai a yi ba hadiya a je a kai masa. Idan aka ga mutum mabukaci ne, shau ya ce ba za a taba ba shi hadiya ba. Ba a ba da hadiya da nufin soyayya don zatin Allah. Shi isa Maulana Shehu na a zamanin sa ya ki karɓar hadiya. Kuma za ka duba a yau ma haka ne, ga mabukata nan ba su ake bawa ba, wanda ya fi ƙarfin abin da zai ci shi za a zo a tarawa. Yanzu ga azumi nan ya zo, in za ka ba nemi bukaci ka bashi. Haka Shehu Tijjani ce ka nemi mabukaci ka bashi, amma dan ka bashi ya fi ƙarfin abin, ba abin da zai yi. To kun ga inda yadda shugaban mu yake. To mu je.
وكان رضي الله عنه مدرسا للعلوم كلها.
Ya ce Maulamu Shehu Tijjani ya kasance yana tadrisin, yana koyar da ilimai ga baki ɗin duk wasu fununu na ilimi Shehu Tijjani yana koyar da su.
إذا سئل عن شيء أجاب عنه بغاية البيان،
Ya ce idan aka tambaye shi game da wani abu yana ba da amsa matuƙar bayani, ka annama yanzuru,
كأنما ينظر في لوح أمامه.
kai ka ce allo yake dubawa a gabansa in yana ba da jawabi. Ka duba tafi ka ga irin fatoyin da ya bayi, fatoyin da ya bayar akan sirar manzon Allah ko akan sha'anin ayoyin Alkur'ani ko bayanansa akan sha'anin sauran fannuka irin sha'anin masailu na fiqhu ko kuma sauran fannoni na ilimi. Ka duba ka gani. Wanda a zamaninsa duk ahalin zamaninsa sai da suka sallama masa akan sha'anin ilimi. Ya ishe ka dai ƙasar Masar da Tunis a wannan lokacin yadda suka sallama masa. Na'am.